Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gawan Jini. Kashi na 68. Da ƙarfi ya buɗe ƙofar ɗakin, wani azababban sanyi na busowa. Kaucewa yi wata shirgegiyar soja da gani ka san ba ta da mutunci ta shige. Da baya ya tsaya daga saman step na wurin tare da tusa hannayensa aljihu. Kamar tsumma haka matar ta wullo na dira zuwa ƙasa, wani irin ƙara azaba kala uku ta saki a gigice. Sai da sanyin ya gama daskarar da jininta. Wallahi za ta iya cewa ta mutu ta da tsawar azabar sanyi a jiki da kuma ƙashinta. Sannan aka wullo ta rana tsakiyar rana da misalin ƙarfe 2. So take ta tayi ta gudu inuwa tsabar yadda jini ke yi mata barazanar ɗaukar rai. Duk da idanuwanta a rufe, sai dai ta kasa. Ƙoƙarin buɗe idanuwa ta sai dai tana buɗewa ta gwammaci barin shi a rufe. Saboda yadda hasken rana ya so ɗauke mata gani ga baki ɗaya. Nan ta fada a wurin tana birgimar azaba. Yana tsaye sanye da hannu a aljihu yana ƙare mata kallo. Tun tana birgima da kururuwa har ta shiru ta kwanta lakwas kamar wacce ta mutu. Murmushi ne kwance a kan fuskar shi wanda ba za ka iya fasara ba. A kwana biyu jalar fatar ta ta fara wani irin tattarewa tana yamutsewa. Matar da kalla ya mata wata alama ta sake sabar ta kafaɗa zuwa wani ɗakin na daban yana biye da su. A kujerar ƙarfe ta je ta tare da ɗaure ta ta mau da waya. Sai a lokacin ta fara ƙoƙarin buɗe kumburarin idanuwanta. Sai dai bata iya kallo, ba ta iya kallo da kyau saboda ba su buɗin ba sai ɗan kaɗan. Sai dai jin ƙamshin shi ta san yana wurin. Bakinta a matuƙar bushe, da kyar ta iya cewa, "Abrar, dan Allah, dan Allah." Ya ce, "A ashe kin san Allah?" "Ban sani ba ai, na ban ga alama ba." Tana gama ɗaure ta ta matsa da kafa ya taka wani jan abu da ke wurin, wani irin electric shock ne ya fara shigar ta. A take ta fara wani irin karkarwa daga ita kujerar da take kai. Tun wannan sojar tana ɗauka zai cire ta huta, har ta sare tana so ta yi mashi magana, tana matuƙar tsoro ganin yadda ya murtuke fuska, babu abin da ke damu shi kamar yadda Abdallah ya mutu a haka a gabanta ba tare da ɗigon imani a tattare da ita ba. Da sauri ta fita harabar ɗakin, ta sa landline ta kira Marshal, take gaya mishi idan har yarinyar ta kai minti 10 haka za ta mutu. Cikin mintuna 5 sai gashi a lokacin ta fara wani irin baki ita ma gabaki ɗaya azabar shock ɗin ya sa ta fita daga hayyacinta. Da sauri Marshal ya janye shi, ƙafafuwan shi ya ɗago da karin jan abin da shi ne yake isar da saƙon shokin ɗin gare ta. Lagos ta zube a kujera, da ƙyar numfashi ke iya fita a hayyacinta wanda ya sarƙe da majina. Maganganun kwantar da hankali Marshal ya taimaki ganin yadda yake taki, alamun gabaki ɗaya ran shi a wuya yake tsabar ɓaci. Suna tsaye Marshal ya bada umarnin a sa mata haske. Da wani igiyar wannan soja ta ɗaure mata goshi, fuskar ta na kallon sama. Wani irin azababban tsoro ne ke gudu a cikin kai da zuciyarta. Yanzu kuma wani azabar za ta ji? Ta yi da ta sanin Abrar har ta gaji. Ita me ya kawo ta taskun shi? Duk duniyar nan idan ba Allah ba babu mai iya fitar da ita daga cikin kalolin azabobin da ya shirya gana mata. Bayan nisa ba ma ta ji a jikinta, don yanzu har tsotsewa ta yi don azaba. Ga yunwa na cin hanjinta, sai nan naɗewa yake yana sake warwarewa. Wani kalar gulu aka sa mata saman ido da atake idanuwanta da suka yi jajir. Ƙasan su kwance da jini suka kwalalo. Wasu irin fararen abubuwa ma tsananin haske matar ta kunna ta sauke shi a idanuwan nata. Ai faɗin azabar da take ji ma ɓata baki ne. Janye shi Marshal ya yi suka fice, sai dai bai bari sun kai ofis ɗin shi bai ce gida zai tafi. Bayan da Marshal bai yi ba ya tsaya masu yi magana ya ki haka ya faɗa mota ya ribas. Wayar shi ce ta fara kira, hankali ya duba ganin namba ya sa kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. "Yalla bai, ka taimake ni." Rantsa ido da sauri yana jan burki cikin ƙarfin halin wanda kiran ya faɗi wani adres.
Ai da gudu ya sauka yi ofis ɗin Marshal. Cikin sauri ya fara mishi abin da ke faruwa. Take suka fito da amintattu wanda ban da su bi babu wanda ya san dalilin fitar gaggawa, saboda ba su manta abin da ya faru kwanaki dalilin hakan ba. Kwadaita su babban abin mamaki sojoji ne ke gadin wurin. Da farko sun so su ɗan saki ganin harfa da Marshal ya sa suka nufi gudu. A take aka ga kama suka shiga wurin sajan ɗin. Abra ne ya riko shawa yana zuban mishi saboda tsananin tausayin halin da suka same shi a ciki. A take aka kai shi asibiti da ke cikin barak ɗin. Ko kana Abrar ya kasa matsa da gare saboda kanshi ya ɗora a laifin. Shi gani yake tun da shi ne ya saka shi aikin, duk sanadiyar shi ne aka cutar da shi. Sai a waya yake gaya na zuwa ba zai samu da gida ba saboda lokacin kusan ƙarfe 9 na dare. Sai abinci ta sa aka kai mishi. Bayan sati guda, duk sati ɗayan nan asibiti Abrar ya yi su, duk da yanda ya tsana asibiti, sai dai sanin yanzu nema ake a cutar da Sajan Sale, sai sa ba zai iya barin shi haka ba. Na zuwa ta kan zuwa asibitin ita ke kawo masa abinci, duk da shi kamar yanzu yana mamaki saboda tsabar wahalar da ya sha a hannun wanda har yau an kasa tantance su waye, sannan waye suke yi wa aiki a matsayinsu na sojoji. Iyalan shi kan bawa Abrar matuƙar tausayi. Haka na zuwa yana da yarinya karama wata kullum idan ta samu na zuwa asibiti sai da wayo da dabara ake raba su. Ta ɓangaren Nadira, a sati guda ɗin nan ta gwammace da ma mutuwa ta yi da rayuwa. Hasken da aka sa mata kasancewar ta mara ƙarfin ido, a take ta rasa idanuwanta. A ranar ta zama makauniya, abinci sau ɗaya ake bata da ruwa. Ganin bata taɓa cewa za ta yi sallah ba, duk da Abar ya ce in har ta nema a barta ta yi. Ya sa suka fita harkar ta. Jikinta ya fi so da wasu irin kuraje masu ruwa, ga ƙaiƙayi, zazzaɓi kullum da shi take kwana, da shi take tashi. Ba ƙaramin jikkata ce ba, ta yi kuka, ta yi kuka, ta rasa hawayen kuka. Baki abun magana na ji wata faɗa tana lakaci hanci yan yarinyar da bata fi shekara 4 ba. Gashi kusan shekara kenan rabanta da ta ga babanta. Sai da aka samo shi yanzu har ta fara mance shi. Ta ma yarinyar murmushi ce ta ce an ta haka fa uncle da anti suke ce mun. Ni kuma ba na son suna, ai na ce musu in suna ce mun na girma. Idan ne kuɗi ba zan kai su maka ba. Dariya na ji wata yi za ta amsa ta kenan sai idanuwanta ya fada cikin nashi da ke kallon su. Sosai suke ba shi sha'awa idan suna hira. Haka a duk sanda suka haɗu ta san me yake tunani, shi da ba kasafai yake yawan tunanika ba. Sai dai ganin yaro ƙarami kan tuna mashi da nashi ɗan da ya kasa ba kariya, Allah ya karɓa abin shi ta sanadiyar Nadira. Sauke Amura ce ta ce je mama na kira. Da gudu yarinyar ta fita. Ita kuma ta taso ta zo kusa da shi. Tana shirin duka ya sanya hannu ya janyo ta ta zauna kan kafafuwan shi. A hankali ya ɗora fuskar shi a kafaɗa. Shafa kan shi ta ce sai yaushe za ka daina tunanin Abdullah? Duk da lokuta da dama kakan nuna a ƙarfin hali da ƙarfin zuciya. Sai dai a irin wannan lokacin damuwa ba ta iya ɓoyuwa a fuskarka. Karfa ka sa na fara kokwanto. Hannun da ke cikin ta ya ɗan mata takulkulu sai ta zille tana dariya. Ya ce sai ki ta yi. Ana san bai wuce ki ce anya wannan sojan ne Abrar da muka fara haɗuwa da shi a ƙauyen Bungudu, wanda bai san menene sa damuwa a ran shi ba, wanda baya dariya bare magana ko? Tana dariya ta ce ka canka daidai. Ta je mishi alama da hannunta. Zamewa za ta yi sanin asibiti ne za a iya shigowa kowane lokaci. Sai ya ƙara riƙe ta. Ya ce kin canza min hayati sosai ma fa kuwa. Tana murmushi ta sauka saboda ita dai kawai wani ya shigo. Kujera ta koma ta zauna za ta yi magana kawai suka ga Salisu ya fara motsi. Da sauri ya da danna alama. Da gudu kuwa aka shigo. Alhamdulillah, kamar mintuna 30 su rufe sai gashi sun fito da fuskokin cike da farin ciki suka sanar da farkawar shi lafiya kalau.
Sai da iyalan suka shiga sirrin shiga Abrar da shiga. Da sauri ya nemi tashi, sai dai Abrar ya maida shi kwanta hankali ya ce, "Ya haƙuri, ka yi haƙuri." Salis ne ya ce, "Ya isa ka yi labai." Zai yi magana ya ce, "Lafiyarka yanzu ita ce babbar damuwarmu. Kakka ce komai, ka bari ka samu lafiya." Girgiza kai ya ce, "Na san yaran Nura sojoji ne, suna da jure azaba. Na tabbatar har yau da azabar da aka yi musu ba su ambaci sunan shi ba. A wannan tsokukin kuma zai iya barin Najeriya. Shi ne sanadiyar tashin bom ƙarami da ya ritsa da kai a Sokoto. Shi ne ya ture ka da mota a sanda na kira ka ina buƙatar taimako. Shi ne shigowar Marshal da wasu manyan sojoji ya sa ya shiru yana kwance ya tsara musu duk suka gaishe shi da jiki, duk da Abrar ya zargi hakan, sai dai ji daga gare shi abin ya taɓa mishi zuciya. Ne ya mishi da zafi wanda bai sani ba ya tambayi kanshi. Ai ya binciken shi babu. Sajan Salis, muna son jin cikakken bayanin dalilin samun ka a halin da muka same ka. Ya ce, "Na kasance amintacce ga MG Abrar, sai dai ba kowa ya san hakan ba. Tunda ya fara fahimtar kalan Nura na mishi zagon ƙasa, ya saka aka maida na ƙarƙashin shi nake mishi aiki. A tsakanin ne na fahimci irin tsanar da Nura ya mashi. Na ya kashe shi ne kawai. Ya sha ƙoƙarin yin son ya kashe shi, kuma yana jin sirrikansa ta wurin sojoji. Sai dai da zarar na faɗa mashi yake lalatawa idan na ɗauko sirri tun kan aikin ya yiwu. Ko lokacin tashin bom a Sokoto na yi ta neman shi ban same shi ba. Kan kuma in same shi har bom ɗin ya tashi. A lokacin da na kira da in faɗa mashi wani sirri, a sannan Nura ya gane aiki nake yi wa Oga Abrar. A ranar ya fara gana min azabobi. Babu irin azabar da bai mun ba, na sha wahala ƙwarai. Wata rana na samu waya daga cikin sojan da suke mishi aiki. Na kirawo Oga Abrar saboda layin shi kawai nake da shi aka. Ko kan ya zo suka fahimta suka yi min dukan mutuwa. Har za su canja min wuri, sai Nura ya ce su bari da wannan dama zai yi amfani wurin kawar da Abrar. Hankali na ya tashi, sai dai babu yadda zan yi. Hakan ya fita da wani ya tafiya mai tsawo. A lokacin Abrar ya tirakin layi. Ya tafiya sai da Nura ya same shi ya tura motar shirami. Ko da ya dawo da murnar ya kashe Abrar ya dawo. Na yi kuka sosai a lokacin suka shirya kashe ni. Sai dai abun takaici aka sanar da MG bai mutu ba. Hakan ne ya sa Nura bai kashe ni ba. Akan cewa zan musu amfani gaba, duk da na ki ba su kowane irin sirri akan Oga Abrar. A cikin dabara irin ta aikinmu na sake samun damar kiran Oga Abrar, wanda shi ne Allah ya taimaka kuka samo ni. Nura bara gurbi ne a cikin hukumar sojoji, da haɗin bakinsa ake sayarwa 'yan daba makamai suke aikin da suke yi. Cikin hararen da ake kawo a duk lokacin da gwamnati ta ci ribar hakan suna da kasansu. Da yawa daga cikin shugabannin da saninsa ake tashin hankali a wurarensu, wasu ma su ne sanadiyya. Saboda kuɗaɗe da ake ba su masu ɗimbin yawa. Duk garin da babu kwanciyar hankali suna samun kamasho mai yawa. Shi yasa kuke jin irin wannan abubuwan. Nazuwa ce ta share hawayen fuskarta tana dukar da kanta saboda yadda Abrar ke kallonta. Mamakin me mijinta ya wannan Nura mara imani haka, ashe da ribar su a duk tashin hankalin da aka shi yasa ba sa fatan kwanciyar hankali. Kasar ke hawayenta ta tuna irin abubuwan da aka yi a ƙauyensu, irin abin da suka yi wa jama'ar ƙauyensu, ashe akwai wanda zai iya yin irin wannan zaluncin. Marshal ne ya kira akan a kama Nura duk inda yake a faɗin ƙasar, saboda yanzu haka zai iya kasancewa yana shirin barin ƙasar. Waya Abura ce ta fara kira, dubawa ya sai ga wacce ke gadin Najara ce. Ɗagawa ya cikin sauri ta ce, "Yallaɓai, yarinyar nan ba ta da lafiya sosai. Za ta iya mutuwa a kowane lokaci idan ba kai ta asibiti ba." Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Ki ɗauke ta ki kai ta asibiti." Salisu ne ya tashi da sauri yana salati. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A ruɗe ya kasa magana. Abura ya ce, "Me?" Hawaye ne fara zariya kuma shi wanda duk ya ɗaga masa hankali. Ya ce, "Ka yi haƙuri da abin da zan ce, ya kamata ka ga likita." Me? Kusan duka suka ce mishi. Cikin kuka ya ce, "Nura yana da HIV, yana da cutar, kuma yana amfani da mata aurenka kafin ka aure ta."
Zara idanuwa na zuwa ta zuciyarta kamar ta faso ƙirjinta ta fito. A tsorata kuma rikice take kallon Abrar da yake kallon ta, bakinta na rawa. Ta ce, "Nadira." Ganin tana baya baya sa Abrar da shi ma hankalin shi a tashe miƙe da riƙe ta kar ta faɗi. Sai ta kurma wani irin ihu ta sulale a ƙasa. Da gudu ya ƙarasa kanta yana ɗago ta a jikin shi. Bakinsa yana rawa, ya ma rasa me zai ce. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.